الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai ‘yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis shida, yammacin Alhamis daren Juma'a, 6 ga watan Rajab, wata na bakwai jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1445, wanda ya muwafaka da 18 ga watan ɗaya miladiyar shekara 2024 in saha. A wannan masallaci mai albarka, masallacin da girma marigayi sarkin ƙofar Zazzau, Ubangiji ta'ala ya gama ransa da gafara. Don ci gaba da karatunmu na mako-mako cikin littafin da mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatul Sheikh Muhammad Dr. Fauzan Al-Fauzan, wanda in ba manta ba muna cikin babi na biyu kuma fasali na babi da malam ya buɗe ya jero mana wasu abibaɗai waɗanda suke ko dai su rushe tauhidin mutum gaba ɗaya ko kuma su naƙasa shi. Shafi na 20 da 33 ko 32 zan ce da biyu. A satin da ya gabata malam bayan ƙarƙara zance akan abin da ya shafi idan ilmul ghaib, mun shiga magana akan sihiri wal kihana wal irafa, akan sihiri da bokanci da kuma duba. Malam ya gaya mana duka waɗannan ayyuka ne na shaiɗan, tana warware aƙida gaba ɗaya ko kuma tana naƙasa aƙidar mutum, dace da yadda ya mu'amalanci kowane ɗaya daga cikin waɗannan ababuwa. Malam ya gaya mana menene sihiri, sannan kuma a can ƙarke bayan ya jero mana hadisai da suka yi tsawa akan haka, manzo Allah ya ce ku nisanci ababuwa guda bakwai masu saurin halakarwa. Sahabbai suka ce menene su? Manzon Allah sai ya ce al-ishraku billahi was sihr, sai ya gwama sihirin nan da shirka. Malam ya ce fa huwa dakhilun fil shirki min nahiyatayn, to shi sihiri ya shiga cikin shirka ta bangarori guda biyu, kamar daga nan za mu tashi. Ko na ji mun yi nahiyatul ula, amma sai mu ɗauko daga nan. Eh, annahiyatul ula, daga nan za mu tashi. Malam ya ce annahiyatul ula, fuska ta farko ko ɓangare ta farko wadda shirka ta haɗiye sihiri ko sihiri ke shiga cikin shirka, wadda ke tabbatar cewa da shirka da sihiri uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, abu ne guda ɗaya, babu bambanci, duk wanda ya yi su musuluncin shi ta warware. Malam ya ce ma fihi min istikhdami shayatin, shine abin da ke cikin sihiri ɗin na yin ma shaidanu hidima. Shaidanu su ne miyagun aljannu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su saboda mishi, amma suka kangare, suka saba, suka bi ogansu shedan Iblis, suka yi tarayya da shi wurin kangare ma Allah Maɗaukakin sarki. Suratul Jinn ta ba mu labari a kansu, ko su kansu aljannan sun magana, wa inna minal muslimina wa minal qasitun. Saboda haka daga cikin suka ce akwai wanda suka miƙa wuya musulmai waɗanda suka sallama ma kiran Allah da manzo, daga ciki kuma akwai waɗanda suke kangararru ne karkatattu, su sun yi tawaye ma Allah Maɗaukakin sarki. To aljannun da suke cutar da mutane su ne waɗancan alƙasituna ɗin, waɗanda suka kwashe kayansu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka juya mishi baya, suka bi shedan, suka zama cikin waɗanda Ubangiji ta'ala yake cewa wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-insi wal jinn.
Sai suka zama cikin aljannun da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta su don wuta. A matsayinsu na waɗanda suka masheɗan solidarity, suke taya shi gudanar da abin da yake so ya gudana na ɓatar da mutane da yaɗa ɓarna a doron ƙasa. To wa'incan shaiɗanun ana musu hidima, wadda hidimar da ake musu to hidima ce wadda ta saba ma shari'a, ta saba ma Allah, ta saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta saba ma aqidar musulunci, ta saba ma sunna. Ko ta ko ina in ka kalli hidiman, hidima ce wadda take bata dace da abin da Allah madaukakin sarki ya tsara ta gudana, yake buƙata ta gudana a doron ƙasa ba. Dan in ma ya zama umarni ne na a aikata wani abu, wannan abun ko zai zama kai tsaye shirka ne, ko kuma umarni ne na a hana ka wani abu, wannan abun ko za ka iya samun shi wajibi ne Allah ya ɗora maka a kanka, ko kuma yawa, ko kuma yawa waɗannan biyu, inna umarni su ce ka yi abin da yake shirka ne ma Allah, ko kuma su hana ka abin da Allah ya wajabta maka. To wannan dole sai an samu wannan yarjejeniyar tsakanin su sheɗanun da su masu sihirin. Sai an samu yarjejeniya, kowa ya yarda a bisa waccan ka'idar sannan za a yi. To kaga wannan hidimar da za a yi musu da ɗaukan alƙawari, kuma su in an ɗauki alƙawari da su sai an cika, ba a saɓa musu. Saboda ka shi yasa wanda ya tsalma ƙafa to za ka samu sai a hankali. Abu ne wanda yake a ɓoye, sai in dalili cikin dalilai ya faru sannan har za ka iya jin labari a bisa wasu munasibat haka, ko waɗanda suka tuba ko abin da ya kama da haka, ko wanda suka zo a tsalma su a ciki amma suka gudu suka kishira. To shine za su zo suna baka labari, ai ga abin da ya faru, ga abin da aka ce, ga abin da aka ce. To kaga wannan hidiman da za a yi musu ƙarƙashin su aikata ko su hana ka ka aikata, wancan su yi maka umarni, to shine abin da ke sa mutum ya bar imaninsa, ya bar musulunci. Wa ta'alluqu bihim, haka nan kuma maimakon zuciyarka ya zama tana ɗamfari ga Allah maɗaukacin sarki, ya zama kowane lokaci kana tunanin Allah maɗaukacin sarki, ka zama ka wannan mataki ta hararo cewa ta muraƙaba, to sai ya zama ba ruwanka da Allah. Sai zan maimakon Ubangiji ta'ala ya mamaye zuciyarka, sai wa'incan shaiɗanun su mamaye zuciyarka. Kenan su za ka rinka tunanin su, za ka rinka hararo su, hawanka su kake tunani, sa saukanka su kake tunani, tafiyarka su ne, zamanka su ne, faɗinka tashinka duk su, komai kake so, komai kake nema su. To wannan zai zama zuciyarka tana ta'allake da su, ta yadda za ka rinka bibiyar su, kana neman su kowane lokaci, wa taqarrubu ilaihim, da neman kusanci zuwa gare shi, ko ka kusantar da kanka zuwa gare su, bima yuhibbunahu, ka rinka baiko da abin da suke so, ka rinka wani taqarrubi, ka rinka ba da hadiya gare su na abin da suke buƙata. Wani jini yake buƙata, za ka yanka mai, za ka yi mai yanka ya sha jinin. Wani zai ce turare ne, kowa dai da irin ya dace da irin yadda aka samu daidaito tsakaninsu. Li yaqumu bi khidmati sahir, za a biya musu waɗancan bukatun ne don su aiwatar, don su tsaye da yin mashi dan sihirin hidima. Saboda ka in kai musu kaza, su ma sai su yi maka kaza, shikenan. Tit ko ba ni gishirin ba kamar da. Wannan shine abin da ke gudana tsakaninsu, ba haka kawai ne ba. Saboda ka yanzu in kai ka so kai kulumboto, ai ba za ka iya ba. Me yasa? Saboda baka da alaka da su. Amma su ko da yake an kulla alaka, suna fin kulumbotan iyakan kai kai a zahiri, amma su ke iya, su ke aiwatarwa. Amma to za su yadda su yi maka? A'a, sai ka yadda kai musu wani abu su ma. Wannan abin da za su sha maka to barin musulunci ne kwata-kwata. Babu yadda za su ɗaura ka akan yin ma Allah da'a, wallahi babu. Sai dai su ɗaura ka akan saba ma Allah. An ku labari na wani na malamin mu Daura yake faɗin wannan zance a cikin karatunsa, yana ishara a irin waɗannan ababuwa. Abokin kasuwanci ne, wannan yana fantama, wannan ya gasi a hankali, shi ma yana fita kasuwan a Kano. Suka je suka dawo, suka je suka dawo, daga nan ne sai ga shi ma bari ya lallaba gurin shi ya je ya ji ko Me sirrin ya bashi laƙanin? Ya ce to za mu je. Yake ce mishi malam in baicin abokina ne ya faru da shi ni ba zan yadda ba. Yake gaya masa. Suka je ce to a mu zo za mu je. Suka tafi suka je gurin bokan, ya ba su wani laƙani ya ce su je bakin ruwa rana irin tana gabta za ta faɗin nan tejau, ya ba su wasu surkulle su je su dinga yi. Suka je suna surkullen gab da rana za ta faɗa tejau, ko sai suka je fasharo kawai an taso a ruwa. To aka ce me kake so? Yace yana son wadata ne da kasuwanci. Sai ya ba shi sharaɗi, ya ce ya bar ko sallar la'asar ne ko abin da ya kama da haka. Ya ce ni ɗin? Ya ce eh. Ce in kana so haka za ka yi? Ce a'a. Hanya kuwa? Sai ce to ashe baka shirya ba. Sai ya koma kawai ba su. To kaga wannan hafizu ala salawat wa salatul wusta, umarni ne da Allah madaukakin sarki, wa qumu lillahi qanitin. To shi ya haramta maka, kana mishi biyayya ka bauta mishi, daga nan mutum yayi shirka. To kaga ashe sihiri tana shiga cikin shirka ta wannan babu. Saboda haka suna haramta musu wani abu ko su halasta musu wani abu. Na ba ku labarin wadda ta ce ita da mijinta baya wanka sai dai ya dinga markaɗa turare a jikin shi. An hana shi wankan janaba, an hana shi wanka na sabulu, ruwa ba zai taɓa jikin shi ba da sunan wanka, ga sunan barkatai, kowa da irin abin da za a ɗora mishi. Tsafi dai yadda ka sani, sacrifice, dole akwai abin da kai ma za ka yi sacrifice ɗin shi. To kaga sai kai musu haka sannan ka samu biyan buƙatunka. To wannan takarrubi ɗin ana musu na abin da suke so don su tsaya su tsaye maka hidima, maka hidima. Malam ya ce fasihir min ta'limi shayatin. To sihiri yana daga cikin abin da shaidanu suke koyarwa, yana daga cikin ilimin da shaidanu suke yaɗawa suke bazawa, ba mutanen kirki ba. Babu yadda zaka samu malamai na Allah suna koyar da sihiri, babu. Duk wanda kaga yana koya mutane sihiri, yana koya mutane kulumboto da dabo da duba da tsafi da shirka, to zaka samu wannan shaidani ne, ko da ba aljani ba ne shi a cikin mutane shaidani ne. Saboda shaidanu akwai su a cikin mutane, akwai su a cikin aljannu. Waɗanda suka kangare ma Allah Maɗaukakin sarki a cikin aljannu su ne shaidanu. Waɗanda suka kangare ma Allah Maɗaukakin sarki a cikin mutane su ne shaidanu. Saboda haka su ne suke haɗa gwiwa tsakaninsu su ci gaba da wannan hidima ɗin. Don su ko ma'aunin musuluncin ma ba su shiga ba. Manzo Allah a cikin nasi hadisi na cewa al-muslimu man salima al-muslimina min lisanihi wa yadihi. Kamar ka ce mishi ya Rasulullah waye musulmi? Sai ce musulmi ai shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da harshensu da hannuwansa. Yanzu ɗaura su a wannan ma'aunin. Kar ka je ma'aunin imani, kar ka je matakin ihsani, balle muraqaba ɗin can. Allah ya tsare mana imanin mu. Yace qala ta'ala, malam da ya ce fasihir min ta'limi shayatin, sihiri yana daga cikin abin da shaidanu suke yadawa suke sanar da mutane shi. Yace qala Allah, qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul baqara, walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Allah yana magana akan Yahudawa a lokacin da Ubangiji ta'ala ya sauka musu littafi a Taura dan su riƙa su rinka aiki da shi, shikenan sai suka watsar da shi a bayansu, kenan suka wurgi suka jingine shi a gefe, ba sa karantawa, ba sa izina da itibari da duk saƙon da ke ciki, ba su riƙe shi littafin da za su karanta su bauta ma Allah da shi ba, kawai sai suka yi fakin attaura a gefe. Sai ta Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, sai suka koma suna bibiyan abin da shaidanu suke yaɗawa ala mulki Suleiman, game da mulkin Annabi Suleiman alaihi salam. Me shaidanu suke yaɗawa? Cewa Annabi Suleiman bai mulki duniya ba sai ta hanyar sihiri. Ka san shi Allah ya aiko shi kowane annabi yakan lura, in ka lura da kyau sai ka kowane annabi Allah yana ba shi mu'ujiza da yanayi ya dace da wannan zamani don ya gajiyar da al'ummar da ya zo ya tarar da su da irin abin da suke takama da shi. Annabi Musa alaihi salam lokacin shaidan yana takama, a Fir'auna yana takama da girma da me da masu sihiri ko, sai aka bashi sanda, aka bashi wannan mu'jiza na hannu ya sa a wuyan rigansa ya fito da ita ce haske, sanda ya sake ta ta zama cijiya. Saboda me? Abinda shaidan a su Fir'auna suke takama da shi kenan, sihiri.
Kuma za a kara tsakanin mai sihiri da mu'jiza a ƙarshen al'amari, wanda an kai lokacin da aka kara, an yi shela, an tara mutane, aka kai sihiri makabartar tarihi ko wa'inda sakharatu fir'auna din suka zo suka ce sun yi imani, shi kuma yi mai tabar kunya a hannun da yake da hauka, ya ce kun yi imani tun kafin muku izini? Ya ce sai na muku azaba in yanke hannunku na dama da ƙafanku na hagu. Suka ce kai abin da duk za ka yi, ai rayuwar nan mai karewa ne. Matsalar fa kenan wallahi, duk abin da za a yi maka a yi maka, kana mutuwa ba an gama. Duk wani yanayin da kake kai, mai daɗi ne mara daɗi ne, ana fa ce ka mutu shikenan ka kare. Duk wani bala'in cutar da aka sababa maka, kana fa mutuwa shikenan fa ta warke. Sai kuma me zai biyo baya? Hisabi tana jira. Ya ganta kenan. Saboda haka haƙuri akan tsayuwa akan daidai shi yafi da ka sauka daga shoulder mutum ya shiga cikin rububi. Saboda kana nan kana nan mutuwa za ta zo, mutuwa na zo, wannan abin da kake gurgura kana tsotsa mintin kana jin zaki, daga nan ka rabu da shi. To na kafin ma hisabi a kabari zaka fara ci, mutum zai fara cin karo da shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Rayuwar nan guda uku, to ta farkon tana da tasiri akan ta biyu da ta uku. Rayuwa ta farko shine hayatud duniya. Wannan rayuwan da shi muka sani muke cikin ta, makusanciya wadda take kusa da mu wanda muke rayuwa a cikin ta yanzu. Rayuwa ta biyu ita ce rayuwar barzahu. Rayuwa ta uku shine rayuwar lahira. To ta duniya in ta kyau, to ba abin da zai kyautata rayuwarka na duniya sai tauhidi, sai aqida ingantacciya. Duk wanda ya rayu bai da aqida, bai da tauhidi, to wallahi yayi rayuwar banza. To daga nan, tun daga nan ya baras. To amma in ka ci sa'a ka rayu a cikin aqidar musulunci, imanin ka, tauhidin ka gyamgyam, ba abin da ya taba, to insha Allah kana zuwa barzahu zaka fara cin riba. Rayuwanka na barzahu za ta yi kyau saboda da duniya ta yi kyau. To in rayuwanka ta barzahu ta yi kyau, to wannan dan ba ne aka ɗiga na romo da garaɓasa da zaka samu ranar gobe kiyama. To amma in mutum ya tozartar da rayuwar shi na duniya, to yana shiga barzahu ya shiga uku. Shi ma ɗan ba ne aka ɗiga a kan uquba da bala'i da zai tattare da shi ranar gobe kiyama a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Saboda haka wajibi ne mu yi taka tsantsan, mu hattara da wannan duniya, kar duniya da roman duniya ta kwashe mu, mai wasareri da imanin mu da abin da ya kawo mu zuwa duniya. Allah ya madaukakin sarki ya sa mu dace. Shikenan to wannan haka abin da ya faru kenan. Mu koma mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya tashi aiko shi, sai ya bashi mu'jiza na me? Qur'ani, gagara gasa. Lokacin da Laraba suke cin kasuwan harshe, sai aka bashi mu'jizan shi Qur'ani. Ita ce mu'jiza ta ƙarke, ita ce mafi girman mu'jiza wanda ita har yanzu tana nan. Duk sauran annabawa da manzannin da Allah ya aiko shi, manzannin kakaf da aka ba su mu'jiza, mu'jizan su na yankewa da mutuwan annabawan manzannin. Amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sauran mu'jizan da aka ba su aka ba shi irin su sun kare, amma nashi mu'jizan har yanzu tana nan, ita ce alqur'ani, har yau ta gagari gasa, ta gagari tsara, sallallahu alaihi wasallam. To aka ba shi qur'ani. To haka, to shi kuma Suleiman alaihi salam a zamaninsa su ma suna cin kasuwar sihiri, ‘yan sihiri ne, ‘yan tsafi. Shi yasa ya yi umarni, ya ba da doka, ya ba da ka'ida, duk wani abin da aka sani na kayan sihiri a tattaro. Shi ne tattaro ya kwaci, aka je aka haƙa rami aka rufe. To sai Allah ya mulka mishi, mallaka mishi aljannu da dabbobi da duk abin da aka ba mu labari da shi a cikin Alƙur'ani mai girma. To sai suka ce ai Suleiman alaihi salam ya mallaki duniya ne da hanyar sihiri, bayan shi ya zo ya rusa sihiri ne, hasha hullah. To daga nan bayan mutuwan shi kenan fa suka fada su yaɗa wannan zance ne. To shine ana nan sai raguwan aljannu shedanin da suka san inda sihirin yake suka je suka ɓamɓaro, suka haƙo, suka ɗauko akwatin, suka zo suka buɗe, suna raba mutane, ai wannan shine, wannan shine kaza, wannan shine kaza. Shine su kuma Yahudawan sai suka ije attauransu a gefe, suka koma suna karɓar lakani. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Sai ta'ala ya ce suka koma suna bibiyan abin da shedanu suke karantawa game da mulkin Suleiman alaihi salam. Sai ta'ala ya ce wala wa ma kafara Suleiman, Suleiman alaihi salam bai kafirta ba. Saboda haka sihiri nan mai hukunci shi kafirci. Walakin na shayatin kafaru, sai dai shaydanu ne sai ka kafirta, yu'allimuna nasa sihira, suna sanar da mutane sihiri. Shi yasa nan malam yake cewa fa sihiru min ta'limi shayatin li qawlihi ta'ala walakin shayatin kafaru yu'allimuna nasa sihir. Saboda haka duk wani wanda ke koyar da sihiri to wannan shaytan ne. Allah ya mana tsari da su. Wannan nahiya ta farko kenan. Malam ya ce annahiyatu sani, ɓangare na biyu, fuska ta biyu ta inda sihiri ke cika cikin shirka. Malam ya ce ma fihi min da'wa ilmil ghaib, shine abin da ke kunshe cikin sihiri na da'awan sanin ilimin gaibi, wa da'awar musharikatin lahi fi dalika, da da'awar yin tare ma Allah tarayya a game da ilimin gaibi, bayan Ubangiji ta'ala ya tabbatar cewa babu wanda ya san gaibi sai shi. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasala wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Duk Qur'ani ne Ubangiji ta'ala yake magana. To shi yau wani sai ya zo tukururu shi ya ce maka zai baka labari ya san gaibi. Allah ya tsare mu. Yace wa hada kufurun. Malam ya ce to wannan da'awa kafirci ne wa dalala kuma bata ne. Me yasa ya zama kafirci? Saboda ƙaryata Allah ne. Allah ya ce ba wanda ya sani, kace a ni na sani. Yanzu ka ce Allah ƙarya kake yi. Ka ƙaryata Allah ne. To ƙaryata Qur'ani ƙaryata Allah ne, kuma ƙaryata Qur'ani kafirci ne. Shi yasa ya ce duk wanda ya yi da'awan ilimin gaibi to ya kafirta, saboda ka ƙaryata Allah, saboda Qur'ani ya ce ba wanda ya sani sai Allah, kai ka ce ka sani. Ɗaya kenan. Kuma shirka ne, Allah shi yake ɓanta da shi, kai ka ce kai ma kana da ta cewa a kai, kaga kai ma Allah tarayya a nan da kanka, kai da kanka kai ma Allah shirka da kanka. An gane? Saboda haka haɗarin yana da muni ƙwarai ƙwarai da gaske. Yace qala ta'ala, Ubangiji ta'ala. Amma kuma abin da zai baka mamaki sai kaga yanzu muna kallon shi a matsayin wani me, a matsayin wani me, wani nagarta ne ko shahara ne, a matsayin wani abun mene, kafafa ne. An gane? Da tunkoro da tunƙawo, wanda ya zo yana zai ga shi ai nan ya nuna ya isa ne, ya kai wani matsayi. Mutane su rinka kallon shi ai shi ma wani dodo ne da ni, ko na bakin naku su ce ƙwaro. Ce wallahi ba ƙwaron ne, ƙwaron ma faɗa wuta. Allah ana kunna wuta zai shige ciki. Allah ya tsare mu. Shi yasa da yawa in mutuwansa ya zo baya kyau, baya kyau da yawa, layi karken su baya kyau, saboda tsiya tukun da bai cin ma Allah halimun ne, kai akwai wanda zai sha. Yanzu kallafa June 12 wani shekara 90 what 92 ne ko da aka yi zaɓen Shonekan a Abiola, SDP da yan wane ne NRC ko 93 yawa. Lokacin da Abiola ga zai lashe zaɓe, Babangida ga Abiola zai lashe zaɓe, dalili cikin dalilan da ya dogara da shi ya soke zaɓen ko na to ya ma lashe, amma sai ya aman sai to Babangida ya amfani da dalilin shi ya soke zaɓen. To in ka tuna a South Africa nake jin aka yi taro, in ban manta ba, South Africa ya je presenting kanshi a matsayin mai shugaban ƙasar Najeriya. Da ya dawo, ai kafin lokacin ba yana yawan shi ba, da ya dawo me ya faru? Da ya dawo ba nan daga nan sai gidan yaro ba, daga gidan yaro ko makabarta ya wuce, kabar ya wuce. An gane me yasa? Saboda ya sa takalmin shi a cikin takalmin su, kafan shi a cikin takalmin su. A zahiri kujera ne na gwamnatin Najeriya, ka ce kai ne, matsayi ne na shugaban ƙasa, ka ce a kai ne naka ne, kuma ba kai ba ne shugaban ƙasan kuma yana nan. Sun ƙyale shi? Ba su ƙyale shi ba. Na ce muku Allah halimun ne, mai haƙuri ne na ƙarshe.
Bai ce haka da duk wanda ya ma Allah tarayya akan wani abu na haƙƙin Allah, kuna ganin Allah zai ƙyale shi? To baicin haƙuri na ƙarke da Ubangiji ta Allah ke musu, halimun ɗinki a ɓata maka haƙuri irin wannan mai wannan sifar, in za mu sauko mu bayani shi shine kamar wannan yaron da ke gabanka gashi, ko wannan sai ya zo yana kallon ka, sai ya ɗibo taɓo, sai ya zo ya yaɓa maka, ya kalle ka, ya ballara maka harara, ya ɗaga hannu ya shafa maka mari, ya ce in ka isa kai abin da za ka yi. Daka daka kenan ko? Da Allah za a ga buzun shi ma. To amma to sai ka ce ya haƙuri, Allah ya fi maka, sai ka sa hannu a jiyu, sai ka ɗauko bandar ɗin dubu dubu, sai ka ce ga wannan, sai ka ci wara. To wannan shine yanayin haƙuri na halim. Alhilmu ɗin, an gane ko alhilmu ne suke cewa alhilm na haƙuri na halim ɗin kenan. To ka saba ma Allah yana da yadda zai da kai kuma ya ƙyale ka, kuma ya ci gaba da hore maka iskan shi kana shaƙa, ya baka arzikin shi ka ci, ka shiga ɗaki kana son ka yi bacci ya ƙyale ka kai baccin, kuma ka farka lokacin da kake so ka farka, zai ya ƙyale ka, ka sa riga ya zauna a jikinka, ka shiga mota ka direbin ka je ka sauka lafiya lau, ba abin da ke samun ka, ka kwana ka wuni ko ciwon kai babu, ka ci nama da kaza ka fasa kashi. Kuma a daidai lokacin da ka saba ma Allah madaukakin sarki, saban na ƙarke yana da yadda zai da kai. In ya ga dama in ka zo haɗewa ba sai ya ce ta tsaya maƙogwaron ka bai toshe hanyar iska ba, daga nan ba sai lahira ba. Wani mutumi kwanakin baya can ƙosai, wallahi ƙosan man gyaɗa da al'asar, ƙosan man gyaɗa ya je ya ce ke zo, ya ɗauka ɗaya dangwala yaji ya sa a baki ya tauna, yana taunawa ya ɗauko buta ne zai shi alolan la'asar, bai alolan la'asar ba sai bayan kwana biyu. Tun nan ya faɗi asibiti aka yi shi bai san da sai ne kwana biyu bai san da yake ba. Ƙosai ƙwara ɗaya. To in Allah ya so, tun Allah yana da hanya 100,000,000 Allah ya gama da mutane, amma dai sai kaga Allah ya haƙuri, halimu ɗin kenan. Na'am. Na'am. Eh. Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Ruwa ƙwarai.
Ruwa ya zo ya kawo.
Eh. Eh.
Ya ce a sa mishi ruwa. An sa mishi ruwan ya makwarwa.
Sai lahira. To akwai wanda da ya irin wa'innan aikin na bulunkotan, raguna aka yanka, ragunan da aka yanka aka yi mai farfesu, shi da ya sha farfesun lahira ya tafi. Na gaya maka, da ya sha lahira ya tafi. Duk abin da ka sani.
Ya zo ya ce ba zai je bayi.
Eh.
Bayi ko
Eh.
an daɗe an daɗe.
Shikenan. To Allah kawai yana ƙyale bayi ne. Inna rabbaka labil mirsad. Manzo Allah yana cewa inna Allah la yumli lil zalim hatta idza akhadhahu lam yuflitu. Shine kawai wannan. Saboda haka ya ce qala ta'ala, Ubangiji ta'ala yana faɗa wala kada alimu, haqiqa sun sani su suwa su masu sihiri, laman ishtarahu laman fa'alahu, duk wanda ya aikata sihiri, laman ishtarahu, wanda ya siye shi, wanda ya aikata, laman fa'alahu in ji malaman tafsiri, ma lahu fil akhirati min khalaq, bai da rabo a ranar lahira. Al khalaq shine khalaq shine nasib, ma lahu fil akhirati min nasib, ba shi da rabo daidai da ƙwayan zarra na rahaman Ubangiji ranar lahira. Kuma sun san haka. Sun sani in kai rantsuwa baka kafara. San duniya ne kawai da tsaban bata da sharri da makirci na shedan kawai shi yasa ake shafa ma ido toka. Na ba ku labarin wani mutumi a Zamfara, ko a nan ne ko a ina ne, da yan kidnapping suka kama ɗan uwan shi. In ana ci takadari, ka san takadari ko? Shi ma ba kamar lasa ba ne. Ina gaya maka. Dan lokacin suna patron, ya shiga dan irin yan bangan nan da sauransu, suna patron da daddare, ya ga wani wuta haka fili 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 na tafiya. Allah ya ce ku jira ni in zo, ya bi inda wutan yake, ya je har inda wutan ya dira, ashe maye ne, wallahi ya kama shi, ya ce kashinka ya bushe, ya dinga ba shi haƙuri, ya dinga ba shi haƙuri, ka ƙyale ni, ya ce tsirara na kama shi, ya ce dinga ba shi haƙuri, ya dinga ba shi haƙuri, da ƙyar sannan ya ƙyale shi. To shi ne ya je kai kuɗin fansan ɗan uwan shi, ya ce wanda yake mun magana gani nake in cafke shi kawai in riƙe shi haka Allah zai iya mutuwa. Yanda nake ji wani abu da ya zo min a nan da ne fushi na ga kawai damƙan shi zan yi, wannan in na damƙe shi wallahi ba zai iya kucewa ba, in na shaƙi wuyan shi sai ya mutu. Amma ya ce ba yanda na iya, sai dai kawai wannan abun ya tsaya mu a nan. Suka ba su miliyan 1, ya ƙirga ya ƙirga, ya cire 20,000, 20,000, ya ce ga wannan ku kai ɗan uwanku asibiti, ga yanan bai da lafiya. Ya ce yana ƙirga kuɗin har yana zara wanda yake ganin ta tsufa wai bai musu ba a canza. Ina kallon shi. Abinda mahallin shahid sai ya ce mun san fa za mu biya a lahira. In ji shi, in ji shi ɗankin mashin ɗin ko? Mun san fa za mu biya a lahira. To ga gaya min gidan uwar da zai je ɗibo abin da zai biya a lahirar da wannan rayuwar nan shi. Faɗa mu. Wai mun san fa za mu biya a lahira. Kaga ya sani. To kaga duk wanda ke sako, wal ismu ma haka fi nafsika. Ya san sako yake yi. Duk wanda ke kan tafarki wanda ke ba daidai wallahi ya sani. Eh. Sai dai iya abin da mutum zai pretending ne ya ga maka to ai haka Allah ya kaddara mana. Mu Allah ya sanya mana abincin mu a nan ne. To wannan tana zama hujja? Ba ta taɓa zama hujja a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya tsare mana imanin mu. Saboda haka haƙuri da talauci, mutum ya tsira da imanin shi shi yafi da mutum ya sai da lahiran shi ya sai duniya, duniya mai karewa. Wanda in banda rashin lissafi, idan duniya ma kamar lahira ne, idan ni'ima da jin daɗin duniya kamar lahira ne, to wanne ya kamata ka fifita? Lahira. Me yasa? Saboda duniya tana ƙarewa ai, lahira kuma ba ta ƙarewa. To balle rairayi ƙwara ɗaya na cikin aljanna ya fi duniya rairayi ƙwara ɗaya. Na'am. Wala qad alimu, haƙiƙa sun sani, sun sani, sun suwa masu sihiri. Laman ishtarahu, duk wanda ya aikata shi, laman fa'alahu, duk wanda ya aikata shi, malahu fil akhirati min khalaq, bai da nasib, bai da rabo na rahaman Ubangiji ranar gobe kiyama. Allah ne ya ce sun sani, kuma sun sani. Duk wanda ya hau ya san abin da ya hau, ya san an je lahira bai da komai. Ko wani mutum oganmu ne, hira muke da shi shekara 10 da suka wuce, ya aiki a wata ma'aikata lokacin tana cin karanta ba babbaka ma'aikatan, ba zan faɗi ma'aikatan ba. Shi in yana ji na ya san mun wannan maganar da shi. Ya ce ya je wurin ogannin shi suna fira su manyan, shi kuma yana na matsayin shi na ƙarami, yana can yana hidima. Shikenan sai ji suna fira, firan sai ji abin ya wuce hankali ta yadda kowa ya saki layi kawai a cikinsu. Kaga wanda ya natsi abu ya yi mishi kanta baya jin shayi. Ya ce wallahi wane, ya ce ban san lokacin da ne zababi na sa musu magana a cikin baki, na sa musu baki a cikin maganan ba. Ya ji suna da safin wani ai shi ma ya bi, wani ai shi ma kaza, wani ai shi ma kaza, yanzu eh kai haba da ya ƙyale shi ya zauna. Duk an saki layi, an saki layi saboda duniya ta gyaru. Sai ya far ya ce tsakanin ahli sunna ne shi. A baya ma har shugaban izala an bashi a lokal government ɗinsu. Rikita rikita ya sa ya sauka. Ahli sunna ne sosai. Sai ya ce ya sa musu baki, yanzu wai wannan dan Allah daga sauke faɗe? Ba maganan tunanin lahira? Shi abin ta buga mai kai, sai kalle shi suka yi mai dariya. Sai ce ai yanzu kai, ai duk wanda mu ɗin nan da kake ganin mu da duk wanda ka gansa irin wannan layin, to ai ba maganan tunanin lahira a gaban mu yanzu. Eh, Ba maganan tunanin lahira a gabansu. Sun sallama. Sun sallama lahirar. Duniyan kawai suka tasa a gaba. Eh. Akwai wani ɗan uwa da aka ɗan cultism suka nema su sa shi a ciki. Kaya kaya suka kama shi suka tafi da shi har Kaduna. Ya farka a ɗakin. Suka zo mishi da kayan karyawa, shayi da madara da sauransu. Sai suka ce kakka damu, ka ba mu haɗin kai, duk abin da kake so a duniya za ka samu. Sai ya ce lahiran fa. Sai suka ce mishi kai ana maganan duniya, wa ke maganan lahira? Kaga waɗanda suka kawo wannan tafarkin su ma sun san abin da suke kai fa. In an tafi lahiran sun san ko oho, za su tafi duniya ala kore ne, za su tafi lahiran ala koro. To shi yasa Allah madaukakin sarki su ma masu sihiri ya faɗa musu wannan maganan kuma sun sani. Allah ya tsare mu. Malam ya ce ai nasibun, ba su da wani rabo. Wa idza kana kadhalika, to idan al'amarin su ya kasance kamar haka, kamar yadda Allah ya faɗa, to akwai shakka ne? Tabbas haka ne. Fala shakku, to babu shakka, babu kokonto, annahu kufrun wa shirkun, cewa shi sihiri kafirci ne kuma shirka ne. Kaga double salansa kenan. Mun ji ta ɓangarorin da yake zama shirka, ta ɓangaren da yake zama kafirci. Yunaqidul aqidati, yana warware aqida, yana rusa la ilaha illallah. Malam ya ce wajibu qatlul ma'atiyahu, haka nan kuma ya wajaba a kashe dukkan wani mai sihiri. Ya wajaba a kashe shi, dukkan wani mai sihiri, hukuncin shi kenan, saboda ridda ne, fita daga cikin musulunci. Akwai atharora daga jin, akwai atharora da suka tabbata. Ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wata mata da ta kama ta tana mata sihiri, hukuncin da aka yi mata kenan. Umar dan Khattab shi ma duk da yake asarin da'ifi ne kamar da malamai suke ya tabbata Umar dan Khattab ba shine da'ifin ba, shi ma ya rubuta wa takarda ga gwamnoninsa kakaf, duk in kun ga ɗan sihiri mace ko namiji kawai ku kai shi makabartar tarihi. Hadisin da yake da'ifi ne shine wanda ya ce haddu sahir darbuhu bi sayf, haddi na ɗan sihiri shine a filla wuyan shi ta takobi. Suka ce hadisin da'ifi ne saboda haddi ana wa musulmi ne, shi kuma ai ba musulmi ba ne. Saboda haka kawai ba haddi ba ne shi a gurin shi, hukuncin shi kenan yanzu. Kuma in ya tafi, ya tafi alkoro, ba wani rahama da kuma za a ce an gama. Ba kamar wanda ya zina ba ne an mishi haddi an tsarkake shi, ko wanda ya kisa in an mai haddi an tsarkake shi, ko ba ka ba ne? To amma shi ba haddi ba ne shi, hukuncin shi ne kawai wannan abin da ya aikata na wannan ta'addancin. Allah ya tsare mu. Malam ya ce kama qutila jama'atu min akbaris sahaba, min akabiris sahaba, kun ji ko, kamar yadda wasu jama'a daga cikin manya-manyan sahabbai suka kakkashe wasu waɗanda suka yi sihiri a zamanin su radiyallahu anhu, Allah shi kara musu yadda. Mun ji Umar ya rubuta takarda, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi ta ƙoƙarin tana sunanta ne. Haka nan Jundub bin Abdullah shi ma ya tabbata an samu nasi daga gare shi, shi ma akan haka. Wa qad tasahulan nasu fi sha'anis sahir wa sihr. Malam sai ya ce to hakika a yau mutane suna yin tasahulanci, suna yin sakaci, suna halin ko in kula fi sha'anin sihir, fi sha'anin sahir, game da al'amarin mai sihiri. Mutum zai fito an san aikin shi kenan, a rinka kambama shi, a rinka ɗaga mashi hannu ana jingina, ana mai adda Allah biya buƙata, Allah ya kiyaye, a dawo lafiya. To a rinka nuna musu soyayya, bayan Ubangiji ta'ala yana cewa la tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa tuna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum. Ana zuwa ana karɓan kuɗin su, wanda haramun ne a mahanga na shari'a, cin kuɗin bokaye haramun ne, haramun ne. Mai ahalari ya ce wala yahillu lahu sobatu me wala mujalisatu bi ghairi daruratin. To shi ba fasiki ba ne, fasiki ne, ya ma wuce fasiki yaman. To sai ka koma wancan, in za ka so mutum ka so shi dan Allah. To me dan Allah? Wa an yuhibba lillah ko? To shi yana son Allah ne? Ai.
Ai wannan ya saba ma Allah madaukakin sarki. Allah na fushi da shi, to kai fushi da wanda Allah ke fushi da shi. Abin da ya kamata kenan. Mar'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa lam yastati fa bi lisanihi. Ko kai mai inkari, fa in lam yastati fa bi qalbihi. To ya za ka yi da zuciya? Aka ce labarin zuciya a tambayi fuska. In ka gan shi ka shamur, barka dai, shikenan ka wuce abin. Amma Allah ba ya buƙata. Me kake? To ai wannan mu'amalar shi yana sa su saki jiki tsumma a randa su ci gaba. Yana ƙara musu karsashi da ƙwarin gwiwan akan ci gaba da yi. Amma inda duk musulmai za su mu'amalance su da wancan mu'amalan, wallahi sai sun bari. In ba su bari duka ba, da yawan su za su bari. Wajen kwana? Eh, ai za mu ɗauke wannan kawai gaba ɗaya yanzu. Wa rubbama adu eh to kai kwana a nan. Na'am, kar mu je da gudu. Kar mu je da gudu. Eh, mu tsaya a nan, kar mu je da gudu. To Allah sa da ansa. Wa yajibu qatl kuma kama qutila jama'atu yawwa wa qad tasahulun nas, ko sai mu tazo daga wa qad tasahulun nas fi sha'an sahir. In Allah ya kai mu sai mu ɗauka a wannan gaban. Mai ƙoƙarin zuwa ma da misalan daki daki, ka je ka dudduba duk littafan da ya kamata ka duba. Insha Allah mu ba da marji'i akan matsalolin da suka faɗa. Ko masu ko su Qurtubi sun kawo a cikin tafsirin su. Boka ma ya ce in an kama boka, ka san abin da Qurtubi ya kawo a cikin tafsirin shi ai mai Qurtubi, Imam Qurtubi ya kawo, ya ce za a tasa shi ne yanda ka san ƴan bangan da suna tasa mutum mai kasa ta. Yana goji ya ji marmarin taushe ko suka ce haka za a ce da shi a ranar kasuwa, ranar kasuwar Monday ko ran kasuwar Juma'a, za a je a tsaye da shi a kasuwa, a mai tonan silili, a mai a tire.
Ya killa kan shi a
Tun yau jama'a. To amma Najeriya su kila su janne ko? To amma Allah zai hukuncin da kanshi ranar gobe kiyama. Allah ya tsare mana imanin mu. Na'am. Alaikum salam. Uwansu ɗaya, uwansu ɗaya. Duka sihiri ne. Wallahi ba wanda zai wannan ya mutu a haka kuma ka tsince shi a aljanna. Wallahi babu. Ba wanda zai duka wa'innan abin da ka ambata ya mutu a haka bai tuba ba. In ka gan shi a aljanna to zaka ga shedan. Allah kuwa. Amma ana ganin ai gagara ne ko? Ana ganin gagara ne, isa ne. Eh, to har za a rinka bi ana neman taimako, ana gagara isa ne. Ba gagara ba ne, ga isa ba ne. Ba gagara ba ne, ba isa ba ne, tsaban tambadewa ne da lalacewa wallahi. Inda ana mutuwa a dawo a ba da labari, to wallahi da mutane sun shiga taitayin su. Allah ya tsare mana imani. Wa alaikum salam. A wannan aiki daban. Kyauta dai kare baka kyauta ka. Eh, kyauta ake magana. Kyauta ake magana, amma ya kawo maka gyaran sola, ka gyara mishi ba kuɗin ka. Ko arne ma ai ana mu'amala, kowa za ka yi mu'amalan kasuwanci da shi. Sai dai in zai taimaka mishi akan barna ne, to shine sai kai takatsantsan. Misali ko? Yau. Amma dai in mu'amala kasuwanci ya haɗa ka, ya zo ya siya ka sayar mai, ba matsala ba ne ka sayar. Ya ɗauke ka aiki ka girgina maka shiga, ba matsala ba ne. Ka ke duk harkan kasuwanci da shi, amma dai ya baka kyauta ne ka karɓa, ka kyamaci abin da ke hannunsa. Da shi da karuwa ko? An gane? Da kuɗin kare sauransu duka. Ya zo a nassi guda uku, kuɗin kare, kuɗin karuwa, an gane? Yawwa, da kuma me sunan shi, da shi kuma kuɗin boka. Allahu a'lam. Wa alaikum salam. Shek. Na'am. To ya za a yi da wancan nassin? Na'am? Na ce ya za a yi da wancan nassin? A'a, ka ji. Wancan nassin a isa shi a ina kuma da ya ce kar a ci. Haramun ne. Hadisin da yake cewa cin kuɗin boka haramun ne, cin kuɗin karuwa haramun, wurin kai karuwa haramun ne, kuɗin kare.
Eh, shine na ce a ai ka san wasu za su ba da fatawa ne saboda wasu dalilai. A gane? Kamar misali yanzu a ce a baku kuɗi ku zaɓe, a ce ka karɓa ka ci, ko in ka ci ka zaɓi me? Ka zaɓa abin da ke so, ai ka ha'inci ne. Ba zan karɓa ba, ba zan zaɓe ka ba, zan karɓa ba, shine tsira. Wancan shubha ne ai. An gane, shi ma wannan shubha ne ai. Saboda haka in baka karɓa ba, zaka je ka zaka zauna da yunwa. To manzon Allah yana cewa a cikin nasa hadisi, duk wanda yake neman wani bukatun shi ya samu abin a hanyar haram, in yi haƙuri Allah zai ba shi halas. Ba ka ba ne? Saboda haka ka taka tsauri, ka tsaya, arzikin mu na hannun Allah ne, Allah ya azurta mu. Eh.
Wannan palliative ɗin ba.
Wannan palliative bai shiga ciki ba.
Ba wai shi ba cikin kamar wani salwantar da al'umma ba.
Ba shi ba ne.
Wannan palliative amma
A'a, yi maganan ka mu gane ka sosai.
Ai in ka duba yanzu ma na irin
Shi daban. Shi kuma hukuncin ƙirƙiro mutane talauci artificial daban. Tallaza ma mutane jagorori wanda jagorori suka fito da policy wanda ya tallaza maka daban. Hukuncin shi na nan, manzo Allah ya addu'a duk wanda Allah ka bashi jagorancin al'umma na ya matsa musu, Allah ka matsanta mishi. Ko ba ka ba ne? Ko ba ka ba ne? To ya riga an gama, ya rage nasu. Hisabi na nan a gurin Ubangiji, ranar lahira in an haɗu za a yi, kuma wallahi sai Allah ya tambaye su. Umar ɗan Khattab yake cewa ina jin tsoron abin da zai faru da abin da zan haɗu da shi zan gaya ma Allah idan aka ce raƙumi, kamar yanzu kana Abuja yana Maiduguri, kafan shi ya liƙe a rami, baka gyara titi ya fita daidai ba, ya tafi daidai, kafan raƙumi ya dabba ya zo ya shiga ciki ya maƙale, yana jin tsoron abin da zai fuskanci Allah madaukakin sarki ranar gobe kiyama. Yanzu in ka kalli kwaltan nan kawai, wallahi tallahi duk motan da ta fasa taya a kwalta saboda rami, ko hatsarin da aka yi saboda kauce ma rami, ko bugar rami, ko ɗaya ko kaza ko kaza, na rantse maka da girman Allah duk shugaban da yake alhakin shi ya kula da titin, wallahi sai an hisabi da su a wannan jinin ranar gobe kiyama. Ko a nan kawai ka tsaya, ina za su je? To balle kuma duk wanda ya kwana bai ci abinci ba da yunwa, bayan akwai arziki a Najeriya, shi ma ranar lahira duk sai Allah ya tattaro su, wallahi sai an yi hisabi. Billahi allazi sai an yi hisabi. Eh, wannan ya shafi masu mulki. Eh, wancan kuma masu shirka ne. Wa'annan kaga duk suna nan ai akan shi, saboda haka kaga to sun kirkiro wannan su wannan na a ƙarshen hudubar mu na last week. Wannan asarin da Umar ya rubuta ma Farkan, wanda bin Usman ya kawo a ciki Azerbaijan, cewa ya fa ka sani dukiyan gwamnati ba jibin goshinka ba ne, ba jibin goshin uwanka ba ne, ba na ubanka ba ne. Na'am?
Balle mutum ya faɗo.
Eh, ya ce ba nasu ba ne, saboda haka sai ya ce ka ƙosar da mutane, ka ji, ka ƙosar da talaka, ka ƙosar da mutane a garuruwansu da anguwanninsu. Daga cikin abin da kake ƙosar da kanka a inda kake, wallahi hatta jaridan da za su karanta da a cikin kuɗin Najeriya, kuɗin talakawa ake ɗiba a musu budget. Ko? To kai littafin da yaronka zai karatu a makaranta babu.
Jirgin ruwan da aka sayi aka sayi
To kaga irin wannan. To an sai mai jirgin ruwan shaƙatawa. Kai me aka siyan maka na shaƙatawa? Eh. Shakata mene?
Na ma gano.
Na lokacin shaƙatawa, kai ka zo ka shakata ne? To abin da ya ce mishi kenan, ya ce kuma kar ku kuskura ku rinƙa wa cika cika tashi da kuɗin talakawa. Kar ku kuskura ku rinƙa wa cika tashi da kuɗin talakawa, ku rinƙa sanya tufafi irin na mushrikai na kece raini. Duk sai da Umar ya taka musu kunnu. Kai dai, kai talaka ka bauta ma Allah, ka bi Allah, ka tsare imaninka. Su to palliative da suka kawo shi kuma sai hukuncin shi daban. In sun ba mu mu karɓa, in ba su ba mu ba shikenan.
Ai wannan karatu da ake
Eh.
sai zai mana amfani. Mu bi Allah.
Shine kawai.
Mu bi Allah.
Wallahi.
Kowa mutane shi.
Ka kama Allah kawai ka ƙyale kuma.
Eh, mu dogara da Allah.
Allah ne komai nan.
Eh, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai haƙuri.
Amma in ka sa
Eh, manzo Allah ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr.
sa
Ko me ya ce? Na'am, daga taghdu himasan wa taruhu bitana. To akwai wata fiqhu da ke ciki wanda mutane sun kalli hadisin sun koma akan babin tawakkulin kawai. To maganar la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, Allah zai azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu, ba kawai ka koma ka dogara da Allah ba ne. At-tawakkal shine al-i'timadu ala Allah ma'a fi'l asbab, sai ka aikata sabubba. To tagadu sai ce himasan, takan waye gari, gari na wayewa mai tsuntsuwa take yi. To akwai albarka a cikin sammako, kamar yadda tsuntsuwa take sammako, to duk mu rinƙa yin sammako wurin hidiman mu, Allah sai ya sa mana albarka a cikin sammakon, sai Allah wadata mu. Amma kuskure ne ka kwanta sai ƙarfe 9 10 sannan ka ce kai wanka ka fita inda zaka je kai hidiman ka. A'a. Na'am?
Sai dai ka
Ai ku ƴan fansho ne, Allah ƙara ma rayuwa albarka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Alaikum salam. Musulmi da wanda ba musulmi ba. Eh. Mhm. Eh eh. Na ruwanka, ke ba ya zo ya sayi kaya a gurinka ba ne, sai ka ce ai ya zo siyan dabba ne kawai, sai da mai. Ka karɓi kuɗin ka soke, ka je ka siyo wani ka ci riba. Allah ya sa mu dace. Mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك المشركين ودمر كيد اعداء الدين وسبحانك الموحدين المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والاكرام ان تولي امورنا خيارنا ولا تولي امورنا شرارنا. اللهم لا تاخذنا بما فعل السفهاء منا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم يا محول الحول والاحوال حول حالنا الى احسن حال. اللهم يا موفق الطيبين وفقنا لما تحب وترضى برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.